Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Abba, please. Shikenan. Ka yi ƙoƙarin gamawa. Ko ma dai baka gama ba, ka tabbatar ka dawo gida. Don akwai muhimmiyar maganar da za mu yi. Ba mu da isasshen lokaci. Abba ya faɗa yana ɗan nazarin ɗan nasa. Ganin yadda idanuwansa suka ɗan tasa kamar wanda baya samun bacci. Sai kuma da ya tuna yanzu yake faɗa masa. Aiki ne ya riƙe shi, sannan ya ɗan ji dama-dama. Insha Allah. Shi ne abin da Arke ya faɗa yana ɗan kaucewa kallon da Abba ke masa. Don gani yake kamar yana kallon ƙwayar idanunsa zai karanto rashin gaskiya da ke tattare da shi. Allah ya yarda. Abba ya faɗa yana juyawa daga wajen. Sai a lokacin Arke ya saki ajiyar zuciya yana lumshe idanuwansa. Sai yanzu ya gane shirman da ya aikata na zuwa da ita asibitin nan. Me ya shiga kansa ya kawo ta nan ɗin? Hannu ya saka ya buɗe ofis ɗin ya shiga, sannan ya kulle. Idanunsa a kanta lokacin da idanunta ke a rufe tana sauke numfashi a wahalce. Daga yanayin yadda ta ɓata rai kawai za ka fahimci ba daɗin baccin take ji ba. Ga kuma yadda ta ɗan tura red lip ɗinta gaba kamar mai shirin yin kuka. Sai ya samu kansa da lumshe idanu na tsawon second 10, sannan ya buɗe ya ƙarasa bakin gadon bayan ya ja wata kujera ya zauna. Duk da yadda take sake haɗe jikinta waje ɗaya, hakan bai hana gumi tsatsafowa daga fuskarta ba. Ya sake sauke idanuwansa kan fuskarta, sannan ya maida kan jikinta da har lokacin ke ɗauke da hijab. A hankali ya kai hannunsa kan hijab ɗin kamar mai tunanin wani abu, ya dakata da hannunsa a saƙale ya kai wajen second 30 a hakan. Sannan ya ƙarasar da hannun nasa zuwa kan hijab ɗin nata, ya fara janye shi sama. Bai sake shi ba sai da ya zo dab da fuskarta. Sai a lokacin kuma ya fara tunanin yadda zai cire shi daga wajen fuskarta, don baya so ya tashe ta. Don kuwa bai shirya wa abin da zai faɗa mata ba, bai kuma shirya wa rigimarta ba. A hankali ya ɗan miƙe tsaye, sannan ya rankwafa ya kai hannunsa ƙasan kanta da nufin ɗago kan nata, daidai lokacin da ta buɗe idanuwanta da suka mata nauyi. Sai rumfar mutum kawai ta gani a kanta. Duk da yadda kanta ke wari, idanuwanta ba. Duk da bata fahimci menene ba, amma ta tsorata matuƙa, da haka bata san sanda ta miƙe zaune ba, tana sakin ƙara. Lumshe idanuwansa yayi yana jin ƙarar tata har cikin jikinsa. Sanda ya ida buɗe idanuwansa, sai nata idanuwan suka sauka cikin nasa. Cikin wata ruɗewar ta saki ƙara, tana yin baya, gami da sake jan hijab ɗin ta lulluɓe kafatanin jikinta, tana sakin kuka kamar wadda aka daka. Lokaci ɗaya kuma jikinta na ci gaba da rawa. Rintse idanuwansa ya yi saboda yadda ya ji kansa ya sara da ƙarar da ta yi har sau biyu. Ya ɗan dafe kansa, sannan ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kanta lokacin da take ci gaba da maƙurewa a cikin bango. Hannun ta riƙe da hijab ɗinta kamar za ta maida shi cikinta. Cikin karyayyiyar murya mai haɗe da kuka ta furta, "Ina takardata? Me yasa baka maida ni gidanmu ba?" Ta yi maganar sanda wasu hawaye masu ɗumi suka samu damar zubowa a kan kuncinta. Idanuwansa ya yi saurin janyewa daga cikin nata narkakkun idanun da ke zubar da hawaye kamar an kunna famfo. Haka kuma an cika taf da hawaye. Duk da waɗanda ke zuba, baya so tun yanzu rauninta ya ci galaba a kansa. Da haka ya ɗan rintse ido, sannan ya buɗe su. Ya ɗauke su ya aza su a kanta. Sannan ta ci gaba da mutsu-mutsu a kan gadon tana ci gaba da kukanta. Me kike ci na baka na zuba, madam?
Ai har yanzu yinin bai ƙare ba, ya faɗa yana sakin wani muskilin murmushi. Ganin da ya yi tana ci gaba da binsa da kallon tuhuma, lokaci guda kuma tana sake kwaɓe fuska alamar ko da yaushe za ta iya sakin kuka. Ya sanya shi sake lumshe idanuwansa, sannan a hankali ya ɗaga hannunsa da ke ɗauke da wani haɗaɗɗen agogo ya juya mata da shi don ta gani. Bin hannun ta yi da kallo don fahimtar abin da yake nufi da hakan. "Duba lokaci," ya faɗa, har lokacin bai ɗauke hannun nasa ba. Sai ta sake bin hannun nasa da kallo, sannan ta ɗan rintse idanuwanta, don har lokacin ganinta bai koma daidai ba. Ƙuri ta yi wa agogon kamar mai ƙirga sannan da suke wucewa. Ganin da ya ta janye idanuwanta daga kallon agogon ya tabbatar masa da ta gani. Bai sake cewa komai ba, ya fice daga ofis ɗin. Sai da ya kulle ƙofar sannan ya tafi. Binsa ta yi da kallo sannan ya fice ɗin. Sannan ta dawo da kanta kan gadon ta sake kwantawa. Ta ƙagu ta koma gida, bata san nan ɗin ina ne ba, da babu shakka da kanta za ta koma gida. Wajen mintuna 20 sai gashi ya turo ƙofar ofis ɗin ya shigo. Ta tashi don ta san yanzu kam maybe ya shigo mata da takardar ta ne ta wuce gidansu. Ganin yadda take shirin saukowa daga kan gadon ne ya sanya shi faɗin, "Ki ci abinci ki sha magani sannan ki koma gida," ya faɗa yana ajiye ledar a kan gadon ba tare da ya kalle ta ba. Haka zalika fuskarsa a haɗe. Ji ta yi kamar ta fasa ihu. Ita gaba ɗaya ba ta da wani abinci bare a kai ga magani. Ba ta ta wani abinci bare a kai ga magani. Da haka ta ɗauke kai kamar bata ji ba. Ɗan ɗaga kai ya saci kallonta yadda take wani cicin magani. Ita lallai dole bata ji shi ba. Ya sanya wani murmushin gefen baki ya subuce masa. Sai kuma ya sake haɗe fuskarsa sannan ya ce, "Well, sai ki dan zama a nan ɗin. Ni kin ga tafiyata," ya faɗa yana taɓe baki. Gami da soma tafiya kamar zai bar ofis ɗin. Sai kuwa ta fashe da kukan tana saukowa daga kan gadon gaba ɗaya. Cikin kukan ta furta, "Don girman Allah ka yi haƙuri, ba zan iya cin abinci ba. Ka maida ni gidanmu ko ka bani kuɗin mota na tafi." Ta yi maganar tana saka hannunta kan fuskarta tana goge hawayen da ke sintiri a kan kuncinta. Dakatawa ya daga inda yake ba tare da ya juyo ba har wajen second 20. Sai da kukan nata ya fara raguwa sannan ya juyo a natse ta fara takawa zuwa cikin ɗakin. Har ga Allah ya gaji da jin kukan nata. Ɗaga masa hankali yake yi kuma babu damar rarrashi. Kada ya je ta koma zarginsa ko ta sa su wani abin nan gaba. Da haka yanzu ma bai kalle ta ba. Ya ja wata kujera sannan ya janyo abincin ya ɗora a kan kujerar. Kana ya ce, "Ba za ki koma gida a haka ba. Don haka ki tsaya ki ci abincin kawai." Ya yi maganar lokacin da ya ida buɗe abincin. Ya ajiye cokali a gefe sannan ya ja gefe ya tsaya yana fiddo da wayarsa daga aljihu ya shiga dannawa. Sai da ta gama shishsheƙarta, ranta na ci gaba da suya. Ta san taimakon ta yi, amma kuma ita ba ta buƙatar wani abinci. Don gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta sun tafi gida ne. Amma kuma daga yadda ya yi maganar, ta san idan bata ci abincin ba, ba mayar da ita zai yi ba. Da haka ta ƙarasa ta zauna kan gadon, kana ta ja kujerar. Ruwa ta fara ɗauka, ta ɓalle murfin robar ta kai bakinta. Sai yanzu ta tuna rabonta da shan ruwa har ta manta. Wata irin ƙishirwa ta taso mata, da haka bata sauke robar ba sai da ta shanye shi tas sannan ta ajiye tana sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya kuma jikinta na ɗaukar rawa. Lumshe idanu ta yi don gaba ɗaya bakinta babu taste, amma ya za ta yi? Janyo abincin ta yi a hankali Ta fara kaiwa bakinta tana ɓata rai. Spoon na farko da ta fara kaiwa, sai ga hawaye shar a kan fuskarta. Haka dai ta ci gaba da ci, lokaci ɗaya tana kai ɗayan hannun nata tana ɗauke hawayen daga inda yake don satar kallon ta. Gaba ɗaya wani tausayinta ya zo ya lulluɓe shi. Sai ya maida wayar cikin aljihu, sannan ya ƙarasa cikin ofis ɗin ya fara wani abu. Ita sam bata lura da shi ba sai da ya zo dab da ita, hannunsa ɗauke da allura. Bai yi tunanin ta lura da ita ba sai da ya ga ta yi sauri ta koma kan gadon. Manyan idanuwanta da suka yi ja sun sake cika tab da hawaye. Idan kana ƙaunar Allah, kada ka min allura. Na ci abinci fa, ka ƙyale ni don Allah. Ta ƙarasa faɗa tana sakin kuka gaba ɗaya. Lumshe idanu ya yi na tsawon sakanni kafin ya buɗe su, still dai a kanta. A hankali ya shiga takawa zuwa bakin gadon. Ita kuma tana ci gaba da komawa baya tana girgiza kai gami da yin kukanta kamar wadda aka riga aka yi wa allura. Oh God, ya furta sanda ya dakata yana ɗan murza goshinsa. Wannan wace irin yarinya ce? Ya furta a ƙasar ransa kafin ya sake mai da dubansa kanta. Har lokacin dai bata yi shirin ba. Ina yi miki allurar zan maida ki gida bayan na baki takardar ki. Ya yi magana a natse kuma cikin lallashi. Ita sam ba fahimtarsa take ba. Wannan allurar kaɗai da ta gani ta gama rikita ta. Don kuwa za ta iya cewa tunda take da girmanta ba taɓa mata allura ba. Ganin da za ta ci gaba da ɓata masa lokaci ne ya sanya shi tamke fuskarsa. Sannan ya hau kan gadon ya zauna. Kana ya sanya tattausan hannunsa yana ƙoƙarin riƙo ta. Wani sabon kukan ta sake fashewa da shi. Tana ci gaba da komawa baya. Hannu biyu ya saka ya janyo ta gaba ɗayanta cikin jikinsa. Duk da yadda take ci gaba da ƙoƙarin ƙwacewa tana kukanta, hakan bai hana shi zagaye ta da ɗayan hannunsa ba. Sannan ya fara ƙoƙarin zame hijab ɗin jikinta. Lokaci ɗaya bugun zuciyarsa ya ƙaru. Wani irin kasala na saukar masa. Ɗan lumshe idanuwansa ya yi kafin ya buɗe. Har lokacin yana jin yadda take ci gaba da kici-kicin ƙwace kanta. Bai bi ta kanta ba, kawai ya saka hannun nasa ya zame hijab ɗin zuwa kan kafaɗarta. Sannan babu ɓata lokaci ya yi mata allura. Ƙara ta saka sanda ta ji tsinin allurar ya shige ta. Bata san sanda ta ruƙunƙume shi ba. Lokaci ɗaya gaba ɗaya jikinta ya wani saki. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ya saki sanda ta ruƙurƙume shi. Idanuwansa a lumshe ya sake riƙe ta gam yana sauke takuwan ajiyar zuciya. Sun kai wajen minti 1 a haka har lokacin tana kuka a hankali. Sai a lokacin ta fara tuna a ina take kuma a jikin wa take. Da sauri ta saka hannunta ta ture shi. Sannan ta tashi da sauri ƙirjinta na bugawa. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa da suka sake lumshewa ba tare da ya kalle ta ba ya miƙe ya ƙarasa ya jefar da allurar cikin dustbin. Sannan ya juyo ya ɗan kalle ta ƙasa-ƙasa. Tashi mu tafi. Tun ɗazun bata kalle shi ba sai yanzu da ta ji ya yi maganan nan. Da saurin da bata san tana da shi ba ta duro daga kan gadon. Duk da har yanzu tana ɗan jin jiri, amma ta manta da haka. Murmushin da tun kafin ta san wane ne Abban Raj rabonta da ya subuce a kan fuskarta. Lokaci ɗaya kuma ta sake goge fuskarta. Wannan ɗan murmushin da ta yi sai da ya sa ya ɗan ji sanyi har cikin ransa. Ganin tana ƙoƙarin riga shi fita ma ya sanya shi faɗin, "Je ki wanke fuskarki." Ya yi maganar yana tattara abin da zai fita da su daga cikin asibitin, don so yake ya canja mata asibiti Idan bata samu sauƙi ba. Kamar za ta yi musu, sai kuma kawai ta juya ta faɗa inda ta ga yayi mata kama da toilet. Babu jimawa ta fito tana sake sharce ruwan da ke kan fuskarta. Bata ce komai ba, haka zalika shi ma bai ce komai ba. Ya yi gaba, ita kuma ta bi bayansa. Sai da ya kulle ofis ɗin sannan ya ci gaba da tafiya a natse. Ita kuma tana bin bayansa. Duk haka kurum take jin ta wani irin takure. Dan jirin da take ji ya sanya tafiyar ta ta sake zama very low, very slow. Sai kuma idan ta ga ya mata nisa sannan ta saka iya ƙarfinta ta kusa cin masa. Yadda ake ɗan satar kallon su ne ya sanya shi sake tattaro rigar sama da ta ƙasa ya haɗe su waje ɗaya. Da haka yawanci mutane sai suka shiga hayyacinsu. Sai da ya tsaya a famasi ya karɓar mata magunguna. Har lokacin tana bayansa kamar wata munafuka. Sai bin wajen take yi da kallo har zuwa sanda suka fita harabar asibitin. Yana shirin buɗe mata ƙofar wajen mai zaman banza kamar wanda aka tsikara, kuma sai ya fasa. Ya sake kicin kicin da rai don abin da yake ƙoƙarin aikatawa yanzu ya san wata rigima ce zai kuma ɓullowa. Sai zagaya ya shiga driver seat ya zauna. Ganin da ta yi bai ce da ita komai ba ya sanya ita ma ta sake haɗe ta da fuskar, kana ta buɗe ta shiga. Babu ɓata lokaci ya ja motar ya fice daga asibitin. Sanda suka hau sai titin, sai ta samu kanta da juyawa tana ƙarewa titin kallo. In dai har bata yi mistake ba, nan titin Kano ne. Bata san sanda ta saki wani murmushi mai sauti ba. Tana ji kamar ta tashi ta taka rawa. Duk da yadda ya ji ta yi murmushin, hakan bai sanya shi kallon ta ba. Sai ma sake tsuke face da ya yi. Haka ya ci gaba da tafiya tana ci gaba da bin titin da kallo. Ita dai bata ga yayi hanyar unguwarsu ba. Tun tana ƙoƙarin yin shiru ta ga iya gudun ruwansa har ta ji zuciyarta na son karaya. Ta kalle shi yadda yake driving a natse. Sannan ta ɗauke kai tana ɓata fuska ita ma. Ba fa nan ne unguwarmu ba. Ta yi maganar murya a cunkushe. Yadda ta yi maganar ne ya sanya shi yin murmushin da bai shirya ba. Gudun kada ta gan shi ya sanya shi saurin sake haɗe fuska. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma can bayan ya gama jan abinsa, jan ajinsa ya ce, "Haka za ki koma musu gidan kamar korarriya? So kike hankalinsa ya sake tashi fiye da da? Za mu je ki yi wanka ki canja kaya sannan na maida ki gidan." Ya yi magana cikin tsare gida shi ma tasa murya a cunkushe. "To ina ruwanka?" Ta faɗa bayan ta jefa masa harara. Daga inda take tana ji kamar ta tashi ta rufe shi da duka. Ya ce taimakonta zai yi, ya taimake ta, to kuma ina ruwansa da yadda za ta koma gida? Menene nasa a ciki? Ɗaga kafaɗa yana taɓe baki sannan ya ce, "Babu ruwana, amma ni dai ba zan kai ki gida a haka ba." Kallon jikinta ta shiga yi, don ita dai bata ga abin da ta yi ba, da yake nema ya faɗa mata magana. Da haka ta sake kufula ta ce, "To ka ajiye ni in tafi gida da kaina mana, bana buƙatar taimakonka a karo na biyu." Ta faɗa tana jin yadda zuciyarta ke mata zafi. Bai kula ta ba haka kuma bai kalle ta ba. Hakan ya sake fusata ta. Sai kuma ta shiga sauke ajiyar zuciya tana rintse idanu. Ya san yanzu za ta koma za ta soma kukan nata da ba ta gajiya da shi. Da haka yana karya kwanan layi ya ce a nutse, "Shikenan, mu je na rubuta takardar ki ki tafi." Jin abin da ya faɗa ɗin ya sanya ta kalli inda suka shigo. Sannan ta ja doguwar ajiyar zuciya tana hana kukan da ya taho mata fitowa. A ƙofar wani gida ya tsaya da motar tasa. Sannan ya dakata ya ɗauki wayar sai danno lambar Yasir ya kira. Bata daɗe ba tana ringin Yasir ya ɗaga. "Kana gida ne?" Arki ya faɗa. "Eh, na dawo," Yasir ya faɗa daga inda yake zaune kusa da matarsa Hamida. "To gani ƙofar gidanka." Dariya Yasir ya yi gami da faɗin, "Haba mana Mrs. Man, ai ba sai ka zaulaye ni ba. Na san ba taɓa zuwa za ka yi ba." Ɗan murmushi kaɗan Arki ya yi sannan ya ce, "To ka fito ka tabbatar mana. Hope dai madan na nan."
Da mamaki Yasir ya kalli Hamida, sannan ya ce, "Ya, amma dai fari dai bari na fito don tabbatarwa." Ya faɗa yana miƙewa, sannan ya kalli Hamida ya ce, "Yanzu Arke zai shigo, ya ce min yana waje." Ikon Allah, amma kuma babu sanarwa irin wannan babban baƙo haka. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.